Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa, ‘yar gata ce, na marubuciya Mimi B.
Har yanzu kuka take, wane dan shi aka turo ta yi duniya, kafafun tare sun soma kumbura sun yi ja don azaba. Yi ta yi kamar bata ji shi ba, bulalar ya ɗaga kamar zai sake zane ta, ta ce don Allah ka yi haƙuri zan shiga. Oya ya ba ta umarni da ta shiga. Motar ta buɗe ta shiga shi ma haka, sai dai har yanzu bata bar kukan ba, kuma ki min shiru. Wallahi in baki ba sai na ƙara miki wanda ya fi wannan. Kukan ta ci gaba da yi, ya ce au ba za ki yi shirin ba kenan. Zan yi Allah ka yi haƙuri. Oya yi shirin kuma wallahi kika je kika faɗa wa baba na da keki. Ya kira ni min surutan banza za ki ga abin da zan miki. Kin fi kowa sani na. A da tana da niyyar sanar da baba abin da ya mata amma jin ya kashe mata wonin ta fasa saboda ta san halin Ibrahim sarai mugu ne na ajin farko ma kuwa. Haka tana ta shashsheka har suka samu suka isa gida a ranta tana mai tunanin wani abin za ta yi masa ta rama. Tana fitowa daga motar ta buga murfin wane za ta ɓalla ko uffan bai ce mata ba. Shi dai da murfin motarsa ya ɓalle sai ta raina wa kanta wayo. Karo ta ci da baba nan suka bugi juna, me haka mutum na tafiya bai ganin gaban shi. Ta yi maganar ba tare da ta san wa ma suka ci karo da shi ba. Ya ce to Zizi lafiya dai ko? Ta ce au baba, au baba ke ce? Sannu na sha mayan iskan almajiran nan ne. Baba ta ce sannu Zizi ba gaisuwa. Ni kam da Allah kullum gaisuwa ba ki gajiya da amsawa ne. Bata jira me za ta ce ba ta wuce ciki. Baki A'i ta taɓe ta ce Allah ya shirye ki Zizi. Ƙarfe 8:17 na dare, telansu ya iso nan kowa ya fito da zannuwansa bayan ya gama auna su suka zaɓi style nasu baba ya ba da advance na kuɗi har tela ya zo tafiya baba ya tsayar da shi. Yauwa Shahid, ɗinkin na ce ka tabbata sai ka gama da na Zizi kafin ka fara na sauran saboda ka ga ita yarinya ce. Su kuwa ko bayan sallah za su iya yin sallah ka gane ai. Ya ce eh Alhaji na ji zan fara da nata. In na samu na yi ko da guda biyu ne a nata sai na taɓa na 'yan uwan nata. Ta ce a'a ni sai ka gama min duka guda shidan. Zizi ta faɗa. Ba ki da hankali mu kuma fa. Shahid please kar ka saurare ta cewar Maryam. Lallai Sanutu sai an gama da nata za a taɓa naku mara kunya kawai. Baba ya sanar da ita. Allah sarki baba, in ji Yasmin. Allah sarkin ƙaniya, san ko ba ku san me ya kamata ku yi wa ƙanwarku ba, ba ku san ku yi mata kara ba, to sai an gama nata za a fara da naku, ku ji ni da kyau. Shahid sai mun ji ka nan da sati 2. Da asuba mama da kanta ta zo ta tada Zizi daga bacci don yin sallah, saboda ko da yaushe ta tura sauran ba ta tashi. Nan mama ta hau dukanta, Zizi ba za ki tashi ba ne, ba za ki buɗe ƙofar ba ne tana ta bugun ƙofa. Murya cike da gyangyaɗi ta ce, wai kam ba na ji ba, ai zan tashi. Shi ne na ce ki buɗe min ƙofa mama ta faɗa cikin fusata. To wai ki shigo ki yi mai mama, ai zan tashi. In ba ki tashi ba ma ke da Allahnki. Daga nan ta wuce ɗakinta. Jin shiru hakan ya tabbatarwa da Zizi mama ta tafi. Ai wallahi ba zan tashin ba. Daga faɗan haka ta ja kwamfota ta ci gaba da baccinta. Sai ƙarfe 7 ta tashi ta yi sallar da ta sannan ta sake komawa bacci. Kasancewar yau ranar Lahadi ne ba makaranta. Sai ƙarfe 10:30 ta tashi ta yi wanka ta sa wani shape gown nata ta fito. A falo ta tarar da baba ta gaishe shi sannan ta wuce kicin don neman abin karin kumallo. Can ta ci karo da duka sauran 'yan gidan nasu na su mama kaɗai ta gaisar. Dama ta saba tana gaida Ibrahim Amma da ta tuna da dukan da ya mata jiya sai ta fasa. Ina breakfast ɗina? Banza da ita duka suka yi, mama ce ta miƙa mata flask nata ta ce, in ba za ki gaisar da sauran ba ya Ibrahim fa. Baki ta turo sannan ta watsa mai harara don ko kallon ta bai yi ba ta ce ina kwana can ƙasa ƙasa. Kamar wata mai raɗa. Ganin ya ƙi amsawa ya yi banza da ita ta ce ta fi nono fari kar ka amsa ɗin. Daidai za ta karɓi flask nata mama ta riƙe. Amma fa yau akwai aiki kin ga baba ba ta jin daɗin jikinta so ba ta samu damar zuwa ba yau a dalilin haka. Na raba kowa aikin da zai yi. Naki aikin share site na su yaya Ibrahim ne da yi musu mopping. Sai da flask ɗin na abincin nata ya shiga hannunta ta ce cap ɗin ni ce zan share musu ɗaki mai sauran kuma za su yi. Ɗaki na kawai zan share kowa ya share nashi. Haka kika ce? Mama ta tambaya. Eh mama ni ba abin da zan share musu. Allah ya yi wa kowa hannu. Ta kama hanyar fita daga faɗin haka. Tsaya ke kika gama breakfast ɗin ki zo zan aike ki shago. Ibrahim ya yi maganar. Shiru ta yi kamar bata ji shi ba, ko baki ji ni ba ne ya faɗa cikin tsawa. Na ji ta watsa mai harara ganin bai kallon ta nan ta juya ta gunguni. Shikenan shi bai da aiki sai aikan mutum shago, wallahi ba zan je ba. A kicin kuwa ya ci cewa wai mama kina jin yarinyar nan ba za ki buge bakinta ba cewar Yasmin. Barta tana yi wa kanta ne, ai ba inda rashin kunya zai kai mutum sai halaka. Umar babana ka yi haƙuri, ka share muku kaji, ya haƙuri. Mama wallahi haushi kike bani in kin ce tana yi wa kanta nan. Tana yi wa kanta, gaba ɗaya duka ne bai ishe ta ba. Barta dai muna nan tare da ita a gidan nan, ba muna nan tare da ita a gidan nan ba. Zan gyara mata zama. Ibrahim ya maganar tare da miƙewa. Haka ranar kowa na aiki banda Zizi da ke kallon Disney Channel. Ita gaba ɗaya ma ta ma manta da Ibrahim ya ce zai aike ta. Yana sane lokaci ya yi in har ta kai 12 ba ta zo ba, ta san sauran. Ƙarfe 11:56 aiken da Ibrahim zai mata ya yi ringing a kanta. Firgi ta miƙe duk kalar rashin kunyar Zizi tana ɗan shakkar Ibrahim sanin halin shi. Gani ta ce a lokacin da ta shiga ɗakin nasu ba ta damu da miyar mayarwa Umar shara bayan da ta ba. Gindin tsintsiyar ya saita kafafunta ya rabka mata. Ba ki ga shara nake ba da za ki shigo kina mayar min da aiki baya. Nan ta ƙwalla ihu wayyo Allah Allah ya isa. Ni na san sharan ne. Ni na sa ka sharan ne ko me? Kunnenta ya kama. Me kika ce? Babu don Allah ka yi haƙuri. Murɗa kunnen nata ya shiga yi tana ihu. Ibrahim da ke zaune yana kallon su ko ƙala bai ce ba. Ni kike jawo Allah ya isa? Tana hawaye ta ce a'a na tuba don Allah ka yi haƙuri. Sai a nan ya sake ta ta shiga share hawayenta. 2,000 Ibrahim ya miƙa mata ya ce ki je ki siyo min gulo na 2,000. Ta ce ya ni ma ka bani 500. Da uban rashin kunyar ki zan baki 500. In kina so ki ci arziki na ki daina min rashin kunya ɓace min da gani. Bata ce da shi komai ba ta zarce ɗakin baba ta kai ƙara ya tura ta. Ya tura ta ta kira Ibrahim ɗin. Ya ce Ibrahim babana kana da 1,000 ka bani. Baba ya magana cike da dabara. Ya ce eh baba. Nan ya zaro wallet ya miƙa mai ya ce shi kenan. Na gode ko? Ba komai baba ke kuma ki je ki siyo min ina jiran ki. Wai to ba na ji ba ne a'a ta faɗa. Bayan ficewar Ibrahim baba ya miƙa mata 1,000 saura kuma ki je ki ce 1,000 da ya bani ne na baki ba ruwana. Ta ce ba zan faɗa ba baba na gode. Nan da nan ta je ta siyo mishi katin ita ma ta sai nata. Da azahar abokai na Ibrahim ne suka zo bayan sun dawo daga sallar azahar ya tura Yasmin ta kira Zizi. Sai da ta gama ɓata mai lokaci ta zo tana tura baki ta ce me kallo ya galla mata da kanta ta gyara zancen nata. Na'am yaya ka kira ni sai kuma da na kira ki baki iya gaisuwa ba ko? Kallo ta biyu abokan nasa da shi Allah ya so ba mummuna a cikin ku. Ba mummuna a cikin ku.
Da kun ga bara uba, ta maganar a zuci. Ina wunin ku, ta faɗa. Ƙasa-ƙasa suka amsa. Ki je ki kawo musu drink, sannan Yasmin ta yi guiding naki. Ki dafa mana indomie tunda ba a yi abinci ba tukunna. Ni in dafa muku indomie? Gaskiya a yaya ni ban ma iya dafawa ba, kuma ko da na iya ma sai ka ce wata boyi-boyi. Magana kike yi ne? Na ce ki ce Yasmin ta yi guiding naki. Ni wallahi ya ta bubbuga kafa tana tura baki. Ni ba zan dafa ba, ina kallo kawai. Ku yi haƙuri, zan kawo muku snacks ɗina na makaranta ku sha da drinks. Dariya sosai ta sa abokan nasa. Ɗaya daga cikinsu ya ce, maza ka bar baby sister naka kawai, dama ba yunwa muke ji ba. Kawo mana ruwan kawai kin ji. Yawa ya Suleiman. Shi dai Ibrahim bai ce komai ba, tunanin kalar dukan da zai mata kawai take yi. Yake yi. Haka ta je ta ɗebo musu drinks da snacks nata ta jera musu a kan tire. Daidai ta zo ajiyewa kenan Ibrahim ya cafke hannunta tare da sa mata rankwashi mai uban zafi a ka. Ƙara ta saki tare da jan Allah isa, nan ya ƙara mata. Me kika ce? Tana kuka ta ce, na ce ka yi haƙuri, wallahi sabon kitso ne a kaina. Ya ce dan Allah ka ƙyale ta mana, cewar ɗaya daga cikin friends nashi. No, ku bar ni da ita. Me kika gama cewa ɗazu? Babu, ta faɗa. Ya dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba, wayyo kaina. Kunnenta ya kama ya murɗa da ƙarfi, ta saki ƙara. Wayyo babana, dan Allah ka yi haƙuri. In sake ki ki ce min ba za ki yi ba ko me kike nufi? Ke wato mara kunya ko? Ya sake ta ya daka mata tsawa ya ce, fice min a nan. Da sauri ta miƙe tana jan Allah isa har ta fice. Da daddare bayan su baba sun dawo daga sallar isha'i ya kira Zizi ɗakin shi. Ƙanwata, bana ke ma zan yi miki yanka da sallah. Da gaske baba? Ta faɗa. Sosai ma ƙanwata. Rungumar shi ta yi tana mai jin daɗi. Ana cikin haka mama ta faɗo ɗakin. Ya haka, me ke faruwa? Baba ya ce zai mun yanka wannan sallar. Yanka? Alhaji, yanka fa za ka yi mata kace. Ya ce eh insha Allah, tunda Allah ya hore mu. Sauran kuma fa? Ai kamata ya yi ka musu duka ka haɗa su kan dabba ɗaya ko? Ni fa kin ga irin halinki da bana so kenan. Ta ya za a haɗa su duka? Allah ya kai mu shekara mai zuwa su ma sai a yi musu, amma bana kan ƙanwata kaɗai za a yi wa yanka. Allah ya shirya ka to, ta faɗa a fili. Kullum ma ina ma wa'azi amma ba ka ji. Ya ce kanki ake ji, huta ƙanwata, gobe kuna da makaranta. Ta ce to baba, sai da safe. Washe gari Zizi ta cika wa kowa kunne a gidan da waƙar za a yi mata yanka, za a yi mata yanka. Yayin nata duk abin na damun su har ma sun saba yanzu. Haƙuri suka yi suka cire damuwar daga ransu, in ba haka ba ciwon zuciya yana iya kama su. Ranar sallah bayan sun dawo daga idi, baba ya biya ya siyo raguna manya guda uku ba tare da ɓata lokaci ba ya layyansa, rago ɗaya nashi, ɗaya na mama, ɗaya na Zizi. Nan da nan suka shiga aikin nama banda Zizi da ke maƙale a ɗaki tana kallo a laptop nata. Shikenan mama, ita Zizi ba aikin da za ta yi, tana zaune a ɗaki sai ka ce wata sarauniya. Yasmin ta yi magana. To ya muka iya Yasmin? Dama a ce babanku bai gida ne, to amma yanzu da an ce Zizi ta ɗaga ko da tsinke ne sai ya hau kan mutum da bala'i, ki bar ta kawai. Ai wallahi idan ku kun haƙura ni ba zan haƙura ba. Nan ya fara ƙwala mata kira, fito nan dan ƙaniyarki, cewan Maryam. Jin shiru ta nufi ɗakin da kanta, miƙe a kan gado ta same ta, ta ce fito mu yi aiki. Ta ce wai aikin me? Aikin uwa ki yar banza kawai, fito, kin mai da mutane kamar wasu 'yan aikin ki, fito na ce. Ni ban iya ba wallahi, kika takura min zan haɗa ki da baba. Sai da Maryam ta yi da gaske ta samu ta fito da Zizi daga ɗakin. Kujera ta nema ta bata ta zauna suka hau gyaran kayan ciki. Banda toshe hanci babu abin da Zizi ke yi. Can kashi ya taɓa mata jiki zumbur ta miki. Ni wallahi na fasa yin aiki. Ƙazantar nan naku ba ni a ciki wallahi. Akwai wanke-wanke sai ki je ki kama. Yasmin ta faɗa.
Ni ba zan yi wanke-wanke ba sai dai wani aikin. Maza wuce ki je ki kama wanke-wanke ko na kwakwaɗa miki mari, mara kunya kawai. Kai ki ga dan ina bari ki wallahi kika ɓata min zan illata ki. Wuce na ce. Mama ta buɗe mata. Ba za ki wuce ba ne. Ba na ji ba wai kam, ta faɗa tana murguɗa baki sannan ta ƙarasa wajen da aka tara wanke-wanke. Ta hauyi wannan shine karanta na farko. Sai kwaɓawa take tana yi ƙuda suna mata yawo a jiki. Abin da ta fi tsana kenan. Ni kam ƙuda taɓa ko ni ku daina taɓa ni mana, ta yi maganar da ƙudajen wai. Dariya Yasmin ta hauyi mata. Daidanki kenan su cinye kima mu huta. Ganin ƙudan ba su bar bin jikinta ba ciki ta ɗau insecticide ta feffeshe wajen wanke-wanken sai a nan ta samu ta gama jagwalgwala wanke-wanken ta ciki ba ta sake fitowa ba sai da ta ji an soma gashi. Ni ina ragona, duk wanda ya ci min nama ban yafe ba wallahi. Gashi can a can ba wanda ya taɓa miki naman ki, ke da kanki za ki soya. Maryam ta faɗa tana rararta. Ke wannan adda Maryam ɗin kin kusa tafiya ma amma ba za ki ɗan canja hali a ji daɗin zama da ke ba kafin ki tafi gidan miji, kuma kar kowa ya taɓa min ragona sai dai in ba za a yi sadaka ba, in ba haka ba cinya gaba ɗaya na baya duk sai na yi sadaka da su, cewar mama. Wallahi kika yi sai na gaya wa baba, ai dabba na ne, ki yi da naki mana. Please mama, kar ki sake ce mata komai, in aka zo yin sadakar sai ta hana mu gani banza kawai, cewa Umar yana ci gaba da latsa wayar shi. Harara ta yi mai ta murguɗa baki sannan ta koma ɗakinta. Sati 2 da sallah aka yi bikin Maryam, bikin ya yi kyau masha Allah sai dai a ce Allah ya ba da zaman lafiya, can Kano aka kai ta. Bayan wata 10, a lokacin Zizi tana aji biyu na sakandare wato JS2, tana neman shiga aji na uku saboda sun ma gama jarabawa na zango na uku, sakamako ya yi kyau sosai. Zizi fa ba sauƙi, an zama 'yan mata yanzu sai falli da rawar kai. Hali zanen dutse, har yau bata fasa rashin kunyarta ba, in fact sai dai ma abin da ya ƙaru. A watan da ya wuce Maryam da mijinta suka dawo Bauchi da zama kasancewar an mai transfer a gun aiki. Sosai Maryam ta yi nauyi, haihuwa na yau ko gobe in Allah ya yarda. Tunda Zizi ta gano haka ta ɗaga ƙafa daga gidan Maryam saboda sata aikin da take. Yau ya kasance ranar Monday, ta kira mama akan a tura mata Zizi ta ɗan taya ta aiki za ta yi baƙi. Zizi na jin haka ta yi fekir ta yi ƙaryar rashin lafiya, ita sam ba za ta je ba, sai da mama ta yi da gaske sannan ta shirya akwatunan ta kaya biyu kacal ta sa a ciki don ba ta son ta jima. Ibrahim ne ya ajiye ta a can fadamar Mada inda gidan Maryam yake. Bayan isan Zizi ta wuce guest room ta dire jakarta sannan ta fito ta tarar da Maryam zaune a falo tana shan farin ƙasa. Ina wuni, ya ƙarfin jiki? Ta gaishe ta sama sama. Alhamdulillah, shinkafa da miya za mu yi Zizi. Rice da menene? Kin fa san in ba farar shinkafa ba ba abin da na iya. Za ki saki jiki ki tashi ki je ki yi miya naki ki yi, in kuma ba haka ba sai dai baƙin su ci garau-garau shinkafa da mai da haɗi. Wai a ce Uncle Mahmud wato mijin Maryam kullum bai da aiki sai kawo mutane gidan shi cin abinci. Wallahi mijina bai isa min wannan ɗanyen aikin ba. Ta ce to uwar fitsara sai ki bari idan Uncle Mahmud ɗin ya zo ki faɗa mishi. Ni me ya kai ni? Ke matarsa ba ki yi complain ba sai ni. Ni dama kawai da ma kun ci gaba da zaman ku a Kano wallahi. Je ki kwashe tumatir da sauran kayan miyan da ke firij ɗin ki gyara, ina zuwa in ɗiba miki albasa. Ta ce wa da Maryam ni zan yi komai, ke kawai za ki zauna a nan kina wani ture-ture. Inda da lafiya na a jikina me zai sa na ce ki zo wani ki taya ni? Ni kam gaskiya ba zan yanka albasa ba, ke ma kin san ina da ciwon ido. Sai aka ce masu ciwon ido ba su yankan albasa. Haka suka yi ta dirama har aka haɗa kan miyar. Zizi ta dafa shinkafa.
Kwana 2 Zizi ta yi wa Maryam duk rayuwa ba ta yi mata daɗi, ita ake mata wanke-wanke wai har da shara ma. Ta ce ni wallahi yau zan tafi ban iyawa, sai ka ce ni na ce ki yi cikin. Maryam ta ce me kika ce? Ta yi smiling tana kallonta. Ni na yi magana ne? Ta murguɗa mata baki. Wallahi yau zan tafi da ni ba jaka ba ce, kanki ake ji. Ni dai ki gama min shara da wanke-wanke da yi duk abin da kika so yi. Haka bayan ta gama aikin da cuwa-cuwa kamar yadda ta saba, ta shirya tsaf ta ɗau wanka cikin purple lace. Tagolinta ta ja zuwa falo inda Maryam ke miƙe a ƙasa. Za ki tafi ne? Eh, ta maganar tana sa earpiece nata. To ki gaida su mama. Daga nan ta rufe idonta don yin bacci. ‘Yan mintuna kaɗan ta buɗe idanun nata ta ga Zizi a tsaye inda take, bata ko motsa ba. Ya haka kin fasa tafiyan ne? Da zan zo ina taimaki bauta ni wato baiwarki ko da mijinki ne ba za ki bauta da mijinki shine ba za ki sallame ni ba lallai kuwa. Au jira yake in sallame ki. Maryam ta yi maganar cikin mamaki tana dariya da ƙyar. Eh mana, ba ke kaɗai ba har da Uncle Mahmud ma sai ya sallame ni. Cike da mamaki Maryam ta tafi hannu sannan ta ce, a lallai Zizi kin riƙa, to ni kam Allah ya ga bani da kuɗin da zan iya baki sai ki tafi. Allah ya kai mu wani lokacin. Wallahi ƙarya ne ni ki sallame ni. Zizi ta yi maganar cikin fushi. In 200 mota ne ba zan rasa ba. Cap, wallahi Adda Maryam ba wasa nake ba. Dole ki sallame ni, ki sa ni na dole. Ke wato ba ki aiki tsakani da Allah ko? Ba ma wannan ba. Jinki ban sani ba ne da cuwacuwar da kike min ne. Duk dattin ƙarƙashin gado da kujera fa ke tura su a haka sannan ki ce wani a sallame ki. Wancan kuma damuwanki ne in kika yi baƙi ba leƙa ƙarƙashin gado ko kujerar suke ba ai, don haka ki sallame ni in tafi. Lallai kuwa baki shirya tafiya ba in har ni kike jira na sallame ki, zama nan ya kama ki.